Kundin Hausa Novels.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Maza biyu, babi na 33. Da ƙyar Samir ya lallashi Dina wanda ta ci kuka, fuskarta ta kumbura. Man ɗinta take so ta yi magana da shi babu waya. Cikin hikima ya ba ta wayar wanda ya sa sai ajiyar zuciya ta saka hijab ta biyo bayansa. Shi kuwa gabansa ne ke tsananin faɗuwa, tsoronsa kada Daddy ya sa shi rubuta wa Dina takardar saki, dan bai shirya rabuwa da ita ba. Suna fitowa falon Kairatu ta juya, idonta ya sauka a kan Samir yana kallonta yana kallon wanda ke cikin falon. Hantar cikinsa ce ta kaɗa, nan da nan gumi ya soma karyo masa, wani irin duhu yake gani a gabansa. Kunnuwansa ne suka toshe, ya daina ji da gani cikin ƙanƙanin lokaci. Shiru falon kowa ya gaban Dina ne ya faɗi. Ta nemi gefen Daddy ta tsugunna tana satar kallon Kairatu da ciki turtsetse a gabanta. Cikin zuciyarta da ke harbawa ta ce, "Dama wannan aure ta bayan barinta gidan nan?" Ta ƙara satar kallon Kairatu, suka haɗa ido, ta sakar mata wani murmushi. Dina ta kau da kanta cike da faɗuwar gaba. Gumi ne kawai yake karyo wa Samir cikin mummunan tashin hankali, da ƙyar ya motsa bakinsa ya ce, "Daddy, ga Dina ɗin nan, ko mu koma sama ne, na ga su Umma sun zo." Dina ta bakinsa na rawa yake maganar. Ummar Kairatu ta jefe sa da wani kallo ta ce, "Babu inda za ka je Samir da matarka, don ya kamata ta san wanda take aure. Ya kamata ta san cewar bayan ɗan da ke cikinta akwai wani ɗa shege a cikin wata kuma mallakinka." Cikin tsawa ta yi maganar, muryanta na amsa kuwa a cikin falon. Wani abu ne Daddy ya ji kamar gatari ya sara masa a kansa. Ya dafa kansa da sauri ya juya yana kallon ƙanwarsa Umman Kairatu da ke hura hanci ya ce, "Ke wace irin magana ce wannan kike yi, kin san me kike faɗa kuwa?" Ya tsira mata ido, ta sunkuyar da kanta cike da takaici. Momi dira tire ɗin hannunta sai jikinta na rawa ta ce, "Me ke tafa da ku? Me kuke shirin ƙullawa? Me kunnuwa na suke faɗa min? Kina so ki ce wannan cikin da ke jikin Kairatu cikin Samir ne? Cikin shegen da ta ɗauko sa a yawon banza?" Momin Ruma ta yi wani murmushi ta karɓe. Ta ce, "Dakata Hajiya Zinariya, kar ki ce wani abu domin shi Samir ɗin ya san cikin da ke jikin Kairatu cikinsa ne. Idan ƙarya ne ya musa. Wannan dalilin ne ya sa ya fasa auren Kairatu ya je ƙauye ya auro wata daban. Ya gwammaci ya kwaso a ƙauye tun da ya san ya gama da ‘'yar uwarsa." Momi girgiza kai kawai take cike da mummunan tashin hankali, ƙafafuwanta kasa ɗaukar ta suka yi. Yayin da take jin wani abu kamar ƙugiya na ƙoƙarin janta, tana neman yanke jiki ta faɗi. Daga tsayuwar da ta yi, ta nemi kujera ta yi zaman ‘yan bori, ta buɗe idanuwanta da suke ƙoƙarin rufiya ta ce, "Ciki? Shege? Samir, ɗago kanka ka faɗa min da gaske cewar cikin da ke jikin Kairatu naka ne?" Samir jikinsa ne ya soma ruwa, cikinsa ne ya soma ruwa, hatta gashin kansa ɗigowa yake yi da gumi. Maimakon ya kalli Momi, Dina ya juya ya kalla wadda ke durƙushe kamar an dasa ta. Tunda suka fara magana kanta yake juyawa, nan da nan cikinta ya soma kartawa, gumi ne ta ko'ina yake fito mata yayin da hawaye tuni ya wanke mata fuska. Me kunnuwanta suke jiye mata? Samir ya yi wa Kairatu cikin shege, dama mazinaci ta aura. Dafa ƙirjinta ta yi da zuciyarta ke barazanar fasa ƙirjinta ta fito, jikinsa ne ta fasa ƙirjinta ta fito, jikinsa ne soma rawa ganin yadda Dina ke rawar jikin bakinsa. Ganin yadda Dina ke rawar jiki. Bakinsa na rawa ya soma magana, "Look Dina, wallahi ban yi wa Kairatu ciki ba, ba ciki na bane, ƙarya ne, bakin cikin na aure ki ne yasa." Dina ta ɗaga masa hannu ba tare da ta ce komai ba. Daddy da ke zaune zuciyarsa na bugawa sauri da sauri ya daka masa tsawa. Ya ce, "Da Dina ake magana ko da kai? Ka ba mu amsa, cikin da ke jikin Kairatu naka ne?" Tunda Samir yake a rayuwarsa ya taso ɗan gata ne a gun mahaifinsa, bai taɓa daka masa tsawa irin ta yau ba. Tunda yake bai taɓa ganin mahaifinsa cikin mummunan tashin hankali kamar na yau ba. Kasa magana ya yi, idanuwansa jajir, hankalinsa na kan Dina. Babban bala'in da yake ciki shine kada Dina ta bar sa. Dama yana neman yadda zai samu kanta, yanzu kuma ga abin da ya faru. Kairatu hawaye ne suka zubo mata a ido, ta dubi Daddy a raunana cike da damuwa ta ce, "Daddy, Kai ɗin uba ne a gare ni, ko da ban haɗa komai da kai ba. Ko da ni ɗin ba jininka ba ce, ni mace ce wanda na san ko wani kaga zai wulaƙanta ni ya tozarta rayuwata, a matsayina na ‘ya mace za ka tsaya min, Daddy. Yan Daddy, wallahi cikin da ke jikina na Samir ne, Samir ne ya yi min ciki, ban taɓa sanin wani ɗa namiji ba a rayuwata sai shi, Daddy. A zafafa Samir cike da borin kunya da ƙarfin hali ya ce, "Ƙarya kike yi, Kairatu, so hauka ne? Dan kina so na, na ƙi aurenki shine za ki yi min sharri? Sharrin ma mafi muni akan na yi miki ciki, ya aka yi na miki cikin, fyaɗe na yi miki?" Kairatu kallon Samir take yi da mamakin yadda ya sauya lokaci ɗaya, ya nemo ƙarfin hali ya sa wa fuskarsa. Ta ce, "Ka kalli tsabar idona, don baka jin tsoron Allah ka ce ba cikinka ba ne, Samir?" Ta fashe da kuka, ummanta ta zamo daga saman kujera ta matso ta rungume ta cikin lallashi ta ce, "Ki kwantar da hankalinki, abu na zamani, idan har ya ƙaryata sai a je asibiti a ɗibi jininki da nasa a DNA test. Tunda ai ana yi ko?" Mama Ruma ta jinjina kai ta ce, "Ƙwarai da gaske kuwa." Daddy ya nisa muryansa a dashe ce, "Ku kwantar da hankalinku. Tunda ya musa cikin, ai gwaji baya ƙarya ko?" Kairatu ta buɗe jajayen idonta za ta yi magana, Daddy ya dakatar da ita ya ce, "Look Kairatu, ki kwantar da hankalinki. In har wannan cikin da ke jikinki cikin Samir ne, to tabbas babu abin da zai hana aurenki da shi. Ko da na mutu, ko da bayan raina ne. Don haka ku tashi ku je." Samir kasa motsi ya yi, Umma ta taimaka wa Kairatu ta tashi suka fice. Momin Samir da ke zaune a kujera kamar an dasa ta ta yi tagumi, hawaye ne kawai ke bin fuskar ta cike da mummunan tashin hankali. Shashshekar kukanta ya sa Samir ɗago kansa ya kalli mahaifiyarsa yadda take kuka cikin tashin hankali, ya rarrafa ya riƙo ƙafarta. Ta daka masa tsawa. "Samir, dakata, kada ka kuskura ka taɓa ni, Samir. Ka bani mamaki, Samir, dama za ka iya aikata hakan? Bayan ka yi wa ‘yar uwarka cikin shege shine ka lallaba ka aure budurwar amininka, amininka wanda kuka taso tare." Ya riƙo ƙafafuwanta ga "Mommy, ki gafarce ni, wallahi ban yi mata cikin shege ba, sharri ne Mommy, na rantse." Tsawa Daddy ya daka masa wanda ta dawo da Dina daga suman wucin gadi da ce, wanda ya sa ta razana, jikinta ya soma rawa, ta miƙe jin yadda ɗan cikinta ke yawo kamar zai fasa mata mara. Ta sa hannu ta tallabi marar da tana cije baki ta miƙe. Daddy ya tsayar da ita ya kalli takardar da ke hannunsa ya ce, "Wannan maganar ta shafe min farin cikin da na zo da shi da albishir ɗin da zan yi miki, Dina. Na sama miki admission a Nigerian Turkish International College. Na ki ƙarasa secondary ɗinki, da kin yi jarabawa kin gama za ki jami'a. Komi ta rushe min, Dina. Abin da Samir ya tarwatsa min duk wani farin ciki." Cike da tausayawa Dina ke kallon Daddy. Hawaye na zuba a idanuwanta, ta sa hannunta ta share. Ta share hawayen ta ƙaƙalo murmushi ta ce, "Ka yi haƙuri, Daddy." Abin da bakinta ya iya furtawa kenan sakamakon yadda maƙoshinta ta bushe, tunanin yadda za ta bar gidan Samir take yi a daren nan. Ko ba komi Allah ya kawo mata sanadin da dole za ta bar masa gidansa ta koma ƙauye ta haifa masa abin da ke cikinta. Ya sake ta dole ta auri muradin zuciyarta. Tafiya take ko ganin gabanta ba ta, haka take taka matakalar bene. Cikin rashin sa'a bata sa kafarta ba kanta na bata sa kafarta a daidai ba. Kanta na juyawa ta faɗa kan matakalar. Cikin sauri ta toshe bakinta jin tana ƙoƙarin yin ihu. Ba ta so ta yi abin da zai ɗaga hankalin iyayen Samir don mutanen kirki ne. Amma Samir kuwa ganinsa ba ta sanyi. Wata azaba take jin tana ziyartar ta tun daga ƙwaƙwalwarta har zuwa maranta. Nan da nan mararta ta soma karta, ta soma jin wani abu kamar fitsari na zubo mata. Daddafa ta shige ɗaki. Daddy ya dubi Hajiya Zinari ya ce, "Ki shirya renon jikan shege, domin ina da tabbacin Kairatu ba ƙarya take wa Samir ba. Amma gwaji ne zai tabbatar da haka." Tuni Samir ya fita hayyacinsa ya shiga tashin hankali akan gwiwoyinsa yake tsugune riƙe jallabiyar Daddy. "Na rantse da Allah Daddy ba." Daddy ya fizge jallabiyarsa kansa na sarawa. Idanuwansa jajir, jini ya soma taruwa gefen idonsa ya ce, "Ka ji da abu ɗaya, Samir. Ka fara neman gafarar Mansur aminin ka, sannan ka fara shirin sakar masa Dina ya aura, don tabbas tana haifar abin da ke cikinta dole ka sakar masa masoyiyarsa. Ko baka yi wa Allah dole ka rabu da ita, ko baƙi yi wa Allah Dole ka rabu da ita. Kai ko ban ce ka rabu da ita ba, kana ganin Dina za ta zauna da mazinaci bayan ta san cewar akwai ɗanka a cikin wata wanda ba tare da aure kuka haifa ba? Samir hawaye ne masu ɗumi ke zubo masa cikin kuka ce, "Daddy, ba zan iya rabuwa da Dina ba, ina son Dina, ina mutuwar son abin da ke cikinta. Idan na rasa ta ko abin da ke cikinta zan faɗa mummunan hali. Daddy, ka yafe min, wallahi ban aikata." Daddy ya masa wani kallo ya juya ya dubi Momi da ke zaune ta yi tagumi ya ce, "Ki je ki ɗauko min magani na na hawan jini, na ji kaina na ciwo sosai. Rabon da hawan jini na ya tashi har na manta." Daddy ya riƙe kansa da sauri, Samira tallaɓe sa yana riƙe da shi suka nufi sashen Momi. Mansur zama ya gefen da daddynsa ke zaune na fuskantar ƙofa, yayin da Momi da Rufaida suke tsaye cike da jimami da alhini suke kallon Tima wanda fuskarta take a kumbure. Jini ya taru. Sannan Fatima, kin ji Allah ya haɗa ki da sannan Fatima, kin ji Allah ya haɗa ki da miji mai taɓin hankali, kuma na san soyayyar wancan yarinyar ce duk za ta sa kwakwalwarsa ta zautu. Dubi yadda ya koma, yana nan ya kasa farin ciki, tana can gidan aminansa ɗauke da cikinsa, kila ma ba ta shi take yi ba. Daddy ya yi kwafa cikin ɓacin rai ya ce, "Kuma wallahi idan ya yi wasa, ko da Samir ya sake ta ba zai aure ta ba. Dan ni ma bana fatan haɗa zuriya da wannan wulaƙantaccen baƙauyen wanda tsanar Mansur ta gama ɗarsuwa a cikin zuciyarsa. Kai Mansur, haƙura za ka yi da Dina, ka ji na faɗa maka. Ka rungumi matarka wadda ita ce ƙaddararka." Man bai ce komi ba, haka kawai gabansa ke tsananin faɗuwa, ji yake tamkar Dina tana da buƙatar taimakonsa. Ya ciro wayarsa aljihunsa ya dialing namban ta ya ji a kashe. Hankalinsa ya tashi, kenan Samir ya karɓi wayarta ko menene? Ko da ya raba Dina da wayar da suke communicating, he's sure Dina ba za ta taɓa daina son sa ba. Ya cije leɓensa ya juya ya kalli Tima wadda idon take kansa, ta yi kwafa cikin zuciyarta tunanin yadda za ta raba su da Dina take. Ko dai ta shirya ta je gidan Samir ne ta kankara mata wani idan ma tana shirin kaso aurenta ta aure sa ne. Ko ƙauye za ta je ta nemi iyayenta. Ta yi guntun tsaki ya miƙe, ya yi guntun tsaki ya miƙe. Alhaji Ɗan Maliki da mahaifiyar Tima suka shigo da ƙawarta Lubiya riƙe da basket na abinci. Momi cike da fara'a ta ce, "Sannun ku da zuwa, ai tuntuni muna nan aka ce kun je gida ku dawo." Momin Fatima ta haɗa rai babu walwala a fuskarta ta nemi wuri ta zauna. Daddy ya miƙa wa Ɗan Maliki hannu suka gaisa, dukkansu suka yi shiru. Ɗan Maliki ne ya katse shirin, magana ta ƙarshe shine, idan har ɗanku ya sake ɗaga hannunsa ya bugi ‘yata, kotu ce za ta raba mu, sannan zan tasar da case ɗin fyaɗen da ya yi mata a ƙwatar mata haƙƙinta. A'a, ba za a yi haka ba, ranka ya daɗe, ai an yi masa faɗa. Hakan ba zai sake faruwa ba. Momi ta ce tana rage murya. Ran Mansur ya ɓaci ya miƙe ya fice ya buga musu ƙofar. Ran Daddy ne ya ɓaci, cikin ransa ya ƙudura a ransa abin da zai yi wa Mansur. Wajen asibiti ya je ya shiga cikin motarsa ya kwantar da seat ya rintsa idanuwansa tuno saukar marin da Samir ya yi wa Dina yake yi. Cike da takaici gashi ya datse hanyar communication ɗinsu. Ya yi tsaki, lokaci ƙanƙani za ta haihu, dole ka bar min ita. Fitowa ta yi cikin sanda, bata damu da jinin da ke bin ƙafafuwanta ba, duk da ɗan kwalinta da ta sa a cikin jikinta ta yi ƙunzugu da shi, a tunaninta jinin al'ada da bata yi ba ne wata 3 ya zo mata. Ta fito, ajiyar zuciya ta sauke, babu kowa a falon, ta fice ana ta kiraye-kirayen sallar isha'i. Jikinta na rawa, marar ta ƙara ciwo take yi mata, tana tafi hawaye na gudu a idanuwanta. Ta juya ta kalli falon ta ce, "Duk da ban san ina zan je ba, na gama zama a gidan mazinaci maci amana." Tana tafa jini na zuba a jikinta ta fito cikin sauri, mai gadi ya tada sallah a gefe. Ta fice yana ta gyaran murya, jin hakan ya sa ta ƙara sauri. Jikinta na rawa tana bin gidajen da ke unguwar da kallo. Manyan gidaje ne, gabanta ne ya faɗi, ina zan je? Yayi man ko na kira sa ne, a ina zan same sa? Ban san kowa ba. Ta durƙushe a ƙasa tana rera kuka. Ganin an soma fito a masallacin cikin street ɗin mutane jefi-jefi ya sa ta yi saurin miƙe hanya. Ta fito da wayarta a kiɗime ta shiga wurin latsa nambobi kamar yadda Afnan ta nuna mata. Ta danno nambobin Mansur waɗanda ta haddace su a cikin ƙwaƙwalwarta kamar karatu. Ta ƙara a kunnenta, jiri na ɗaukar ta. Mararta na ƙara mata ciwo sosai. Kira ne ya shigo wayarsa, ya tsira wa namban ido. Sabuwar namba ce, a raunace ya tsaki. Waye zai ɓata min mood ɗin? Waye zai ɓata min mood ina tunanin Dina?
Ya kife wayar tana ta ringing kamar wanda aka tsikara. Da sauri ya ɗauka, tana gab da tsinkewa ya ji shashshekar kukanta, ya miƙe ya zauna. Dina, wane ne? Waye? Samir ya ƙara dukanki ne? Ki faɗa min. Me ke damunki? Me ke faruwa? Gani nan zuwa gidan, ko me zai faru sai dai ya faru. Tana girgiza kai kamar yana ganin ta, ta ce, "A'a, na bar gidan." Dam, gabansa ya faɗi. What? Kina ƙauye? Me ya faru? Ya sakar min ke ne? Jikinsa na rawa yake magana. Bai sake ni ba, sai dai ba zan iya zama da mazinaci ba man. Ka zo ka taimake ni, zan mutu, ciki na. Ya wata ‘yar ƙara ta durƙushe a wajen. Kina ina Dina? Ki faɗa min kina ina? A ina zan ganki? A wahale ta ce, "Ni ma ban sani ba." Wayar ta katse. Ya zabura ya gyara seat ɗin motar, ya tada motar. Daidai mahaifinsa ya fito ya nufi mota, ya ga ya ja motar a guje ya fice daga asibitin. Samira tsaye yana kallon yadda jini ya ɗiɗɗiga a falon, yana bin sawun Dina. Bayan ya hau sama bai ganta ba. Kansa ne ya soma juyawa. Momi ta fito daga sashen Daddy, ta ga jini ko ina a falon. Ta dafa ƙirjinta. Samir, kar dai ka kashe 'yar mutane, kar ka faɗa min Dina ka kashe. Samir, ina Dina? Me ya same ta? Hawaye ne ya soma fita a idonsa, ya kasa magana, yana nuna mata hanyar fita. Mai gadi ya shigo cikin sauri. Hajiya, ranki ya daɗe, matar oga ta fice daga gidan nan. Duk yanda nake gyaran murya ina sallah kafin na idar. Tuni Samir ya shaƙe wuyan mai gadi cikin tashin hankali yana faɗin, "Ina Dina? Ina matata ta yi? Ina Dina za ta da daddaren nan ka barta? Idan wani abu ya samu Dina da abin da ke cikinta, sai na kashe ka." Dirshan Mansur ya zauna a ƙasan asibiti, duk wanda zai wuce yana kallonsa cike da tsoro da firgicin halin da ya kawo Dina cikinsa. Babban tashin hankalinsa kada Dina ta mutu. Yadda ya same ta kwance a cikin jini. Buɗe ƙofar emergency aka yi da sauri ta miƙe. Ya miƙe cike da tsoro ya tari likita wanda nurse ke biye da shi da takarda a hannunta. Wadda nurse ke biye da ita da takarda a hannunta. Likita. Buɗe ƙofar emergency aka yi da sauri ta miƙe cike da tsoro. Ya miƙe cike da tsoro ya tari likita wanda nurse ke biye da shi da takarda a hannunta. Likita, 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 me ya samu Dina? Kada ka ce min Dina mutuwa ta yi, likita. Ka taimake ni ka ceto ranta, wallahi ita ce rayuwata. Cike da rauni ya ƙarasa maganar. Likita ya ƙura masa ido ganin yadda ya tashi hankalinsa, ya dafa ƙirjinsa yana girgiza kai. Dama ni na san tun lokacin da aka kawo mahaifiyarta asibitin nan ka iya cire rabin rayuwarka, wato ƙodarka, ka bata, na san tabbas san 'yarsu kake yi. Gashi kuwa tun da kun yi aure, soyayyar da kake yi wa matarka ba kowane namiji ba. Man ya limshe ido cike da ƙosawa, ya ɗan ƙaurara muryarsa ya ce, "Look likita, ba na son waɗannan surutan, ka faɗa min menene ya samu Dina." Likita ya girgiza kai yana murmushi ya ce, "Come on, kamar ba Mansur ɗin Alhaji Sula ba, duk ka ruɗe. To alhamdulillah, mun yi nasarar ceto rayuwarta. Musamman yadda ta zubar da jini, sai dai na san abu ɗaya ne ba za ka ji daɗinsa ba, wanda kuma dole ne na faɗa maka shi, Mansur. Cikin da ke jikinta ya fita." Gaban Mansur ne yanke ya faɗi. Likita na gama faɗa masa ya juya ya wuce ofis ɗinsa. Tsaye Mansur ya yi, kansa na juyawa, ya rasa cikin yana juyawa, ya rasa cikin wani yanayi yake, farin ciki ko akasin haka. Cikin da ke jikin Dina ya fita. Wannan ya tabbatar masa da Dina ta kusan zama tasa, kamar yadda mahaifin Samir ya yi masa alkawari, da zarar Dina ta haihu dole Samir zai sake ta ya aura. Shin Samir ɗin zai yadda ya saki Dina? Ya girgiza kai. No, no, dole ma ya sakar min ita. Idan ma bai sake ta ba, tabbas za mu yi aure kan aure. Dan ba zan taɓa iya rayuwa ba tare da Dina ba. Yana sambatu ya nufi cikin emergency inda aka kwantar da Dina. Ya tura ƙofar ɗakin ya buɗe, ya tsaya daga bakin ƙofar yana ƙare mata kallo. Idanuwanta a rufe, fuskarta ta ɗan kumbura alamun kukan da ta ci, ga busasshen hawaye ta gefen hancinta wanda ya bushe. Da ƙyar ya motsa ya ƙarasa ya shiga ya ja kujera ya zauna. Tagumi ya zuba yana kallon kyakkyawar fuskarta. Duk da ta rame, amma bai hana ainihin kyawunta fitowa ba. Tunanin yadda zai yi da ita yake yi, shin ƙauye zai kai ta direct ko kuwa ya ɗauke ta ya kai wani wuri? To ina zai kai ta? Tambayar da yake yi wa kansa kenan. Daddy ya kira wayarsa wanda ƙarar wayar ta karaɗe cikin ɗakin. Kamar a mafarki Dina take jin sautin ƙarar wayar Mansur.
Wanda ta ƙara rufe idanuwanta, bugun zuciyarta ya tsananta. Ina take? Ko dai mafarki take yi na duk abin da ya faru a gidan Matawalle? Gashi yanzu tana jin sautin ƙarar wayar Mansur. Ko dai soyayya da take yi masa ke ƙoƙarin haukata ta? Ta ɗan buɗe idanuwanta hankali, dishi-dishi take gani, muryarsa ce ta daki dodon kunnenta. Hakan ya tabbatar mata ba mafarki take yi ba. "Daddy, na je wani waje ne fa, ba nisa na yi ba." "Mansur, duk inda kake ka zo gida, ina neman ka, ina da magana da kai. Baka isa ka maida ni ƙaramin mutum a garin nan ba. Ta ya matarka na kwance a asibiti amma ka kama hanya ka yi ficewarka daga asibitin bayan kai ne silar zuwanta asibitin? Wani irin rashin hankali ne wannan? Na kira waya na sa an bincika min, an ce an ganka a unguwar su Samir. Me ka je yi bayan kai da Samir ba jituwa kuke yi ba? Ka je wajen matarsa ne? Ka taɓa ganin inda ake neman aure akan aure?" Shiru Mansur ya bai ce komi ba, duk maganar da suke a kunnen Dina sakamakon wayar a loudspeaker take. Jikinta ne ya mutu, ta tsira wa Man ido yayin da wani abu ta ji yana taso mata a ƙirji. Ko dai matar Man ciki gare ta? Tambayar da ta yi wa kanta kenan. Daidai ya katse wayar, fuskarsa babu walwala, ya juyo kawai suka haɗa idanuwa da ita. Ya kafe ta da ido, ita ma shi take kallo, ta lumshe idonta sakamakon yadda Man ya yi mata kwarjini sosai. Ta ce, "Yayi Man, me yasa duk lokacin da nake buƙatar wani taimako a rayuwata kai ne mutum na farko da kake zuwa ka kawo min agaji? Soyayya ce?" Cikin siririyar murya ta yi maganar, wanda hakan ba ƙaramin narkar da Man ya yi a zaune ba. Yana jin wata sabuwar ƙaunarta. Sun kai minti 3 kafin ya bata amsa. "Maybe because we are made for each other, Dina. Saboda an halicce ki dan ni ne, kuma ni ma an halicce ni dan ke, Dina. Please, ki aure ni." Ya marerece murya, bata san lokacin da wasu hawaye masu ɗumi suka zubo mata ba. Ta yi saurin kawar da fuskar ta ɗayan gefen tana kallon bango ta ce, "Da ina da daman auren ka, yayin Man, da tun ranar da na tozali da kai a gidan Samir amininka, da na aure ka, Man. Tun daga ranar soyayyarka bata bar ni na yi sukuni ba. Kila ta muƙaddarar haka ta zo, kafin mu mallaki juna sai zuciyoyinmu sun gama wahala sannan za ka mallake ni, amma yanzu igiyar auren amininka da wannan ƙaddararren cikin shine ya yi mana katanga. Da babu makawa za mu tara shaidu mu yi aure ko da iyayenmu ba sa so. Amma yanzu haka akwai auren wani a kaina, Mansur." Kalmar auren wani a kanta ji ya yi tamkar ta watsa masa rushin wuta a jikinsa. Ya furzar da wata iska mai ɗumi ya ce, "Katanga ɗaya ce ta rage, ɗayar ta rushe, Dina. I'm sorry to say, cikin da ke jikinki ya fita a halin yanzu, don har wankin ciki an yi miki sakamakon na kawo ki ba a hayyacinki ba." Da sauri ta yunƙura za ta miƙe, saurin riƙe ta. "Kar ki tashi, baki da ƙwari, duba kuma drip ne yake shiga jikinki. Na san kin yi baƙin cikin rasa gudan jininki ko?" Dina hawayen farin ciki ne ke zubo mata, tana murmushi ta ce, "Ban yi baƙin ciki ba, dan ɗan da ke ciki na ya fita. Domin a duniya yanzu ba ni da wani baƙin cikin da ya wuce na haɗa zuri'a da mazinaci mace amana." Kuka ne ya ƙwace mata, tana jin wani raɗaɗi a cikin zuciyarta. Wayar Mansur ake sake kira a karo na biyu. Cikin kuka ta ce, "Ka je yaya Man, matarka na da buƙatar ka." To masu sauraro, a nan za mu dakata. Sai mun haɗu da ku a shiri na gaba. Ku yi subscribe sannan ku dan.
Ga wani sabon sirri kuma fa da na saba zuwa muku da shi, da wannan wani sirri ne na daban mai suna sakurma surutu. Ina matan da suke complain cewa mazajensu ba su taɓa ba su kyauta ta ban girma da kuma kambamawa ba? To ga kankat. In dai har kika yi amfani da wannan matsi, tabbas sai mai gida ya baki kyauta ta jinjina a gare ki. Domin wannan matsi yana matse gaban mace ta koma tamkar budurwa. Sannan zai saukar miki da ni'ima ne nan take ki ji ƙeshar kaf da ni'ima. Sannan kuma yana saka gaban mace dinga ƙamshi a koda yaushe, wanda ko da pant ɗinki kika cire za ki ji yana ƙamshi, maimakon ki ji yana wani ƙarni-ƙarni ko yana bashi-bashi, sai dai ki ji yana tashin ƙamshi na musamman. Sannan kuma yana maganin sanyi. Yana saukar da ni'ima. ‘Yar uwa, ki jarraba wannan. Ina masu complain da kan cewa mazajensu suna complain akan cewa ba sa gamsar da su ta ɓangaren kwanciyar aure, ko kuma suna bushewa a lokacin da mazajensu suke saduwa da su, ko kuma ni'imarsu tana ɗaukewa. To ga kankat. Wannan magani an sarrafa shi ne da ingantattun abubuwa marasa illa, marasa cutarwa.
Za ki matse ki koma tamkar budurwa, sannan yana maganin duk wani infection da ke gaban mace da yake kawo miki matsaloli ta ɓangaren auratayya. Ki yi amfani da wannan matsi mai suna sakurma surutu, sakurma ihu, sakurma kuwa, saka mai gida kyautar dole, duka taken wannan matsi ne. Ba shi da illa, kin gan shi nan. Matsi ne na musamman da aka sarrafa shi domin maganin matsalolin da mata suke fuskanta ta ɓangaren aurensu. Akwai wanda mazajen suke wulaƙanta su saboda ba sa samun gamsuwa da su. To wannan shi ne kankat. Ki yi amfani da wannan sirrin. Sannan kuma akwai matan da suke complain akan cewa su ba sa feeling, wato sha'awarsu ta ɗauke gaba ɗaya. Ki yi amfani da wannan matsin. Shi yasa shi wannan matsi ba a amfani da shi sai an tabbatar da cewa oga yana kusa, wato za a shiga harka, saboda shi matsi ne na musamman, uwar gida. Ki gwada. Ga masu buƙatar wannan matsin, za ku iya tuntuɓar mu ta number wayar mu 081 42 80 0199, wato 08142800199. Don Allah, kamar yadda na saba sanar da ku cewa idan kin san ba siya zaki ba, don Allah kada ki ɓata min lokaci, kuma kar ki ɓata wa kanki lokaci. Sannan kuma ni magunguna na a wajena ake siyan sa direct, ba na kai magani na kasuwa. Idan kina buƙatar magani na, ki kira ta wannan number da na gaya miki, ko kuma a'a ki min text, insha Allahu zan miki.